A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, ya kamata mu ci gaba da addu'a akan wannan ibtila'i da ya danno a cikin duniya. Da maza da mata da matan aure da 'yan mata da samari da yara da manya, ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan masifa ta afko, domin mu samu sauƙi a gurin Ubangijinmu. Saboda wallahi wannan masifa babu abin da ya fi magani illa mu ci gaba da addu'a, kuma sannan duk mu kiyaye kawunan mu da abubuwan da aka sharɗanta mana mu yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye Najeriya, ya bawa arewacin Najeriya zaman lafiya, ya bawa Kano da Katsina da duk sauran jihohin arewacin Najeriya zaman lafiya. Wannan annoba, Ubangiji Allah kai mana maganinta. Allah kai mana maganinta don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a cigaba da addu'a. Wallahi tallahi addu'a ce kaɗai maganin wannan masifa. Addu'a ce kaɗai maganin wannan masifa. Ga jama'a nan yadda suke tururuwa suna neman abincin da za su aje saboda lockdown da za a yi. To wallahi wani ma bai da kuɗin da zai nemi abincin da zai aje a gidansa. Wani sai ya fita sannan zai nema ya kawo gida a ci. To yanzu an ce ga wannan lockdown zai faru. To kaga an shiga cikin wata musiba, an shiga cikin wani ibtila'i wanda sai dai addu'a. Jama'a, a cigaba da addu'a. Wallahi a cigaba da addu'a. Wannan ba ƙaramin masifa bace ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, a cigaba da addu'a kawai. Yauwa, a cigaba da addu'a kawai wallahi.